Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Rai da Ajali, littafin Ismail ibn Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% zan na karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. So kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Dodo Ajuru ya kwarara ihu, ya hura bakinsa, ya busa ma Sarki Karza wata gagarumar iska mai tsananin ƙarfi. Kafin Sarki Karza ya wani yunƙuri, iskan ta sunkuce shi inda ta yi sama da shi, ta riƙa maka shi a jikin itatuwa da duwatsu. Tuni kamanninsa ya sauya ya jina-jina. A ƙarshe Dodo Ajiru ya tsuko iskan, take iskan ta dawo gare shi har da Sarki Karza. Caraf Dodo Ajuru ya yi ma Sarki Karza sai da idanunsa suka firfito, numfashinsa ya riƙa ɗaukewa, ya fara ganin duhun mutuwa. Dodo Ajuru ya riƙa kwarara dariya yana lashe baki, tabbas yaƙi ɗan zamba ne, domin ko da Sarki Karza ya ji zafin shaƙa, ya tabbatar ba zai iya kuɓuta daga rantsatsen shaƙan da Dodo Ajiru ya masa ba. Sai kawai ya janye numfashinsa gaba ɗaya, ya daina numfashi, sassan jikinsa suka saki tamkar ya mace. Ganin haka Dodo Ajuru ya bushe da dariya, ya tofa ma Sarki Karza yawu a fuska ya ce, "Ƙaryanka yaro, ka ce kai ne ajalina, to ga shi yanzu ni ne ajalinka." Dodo ya kalli matarsa ya murmushi ya ce, "Uwar gida, kin ga maganarki ta tabbata. Na yi nasara a kan wannan tsinannen, bari ma in yi sauri in guri dogon hancinsa in cinye." Ya matso da kan Sarki Karza daidai bakinsa, ya hangame baki da niyyar gutsire hancin. Kayya, ai rashin sani tabbas ya fi dare duhu, domin da ya san tuggun da Sarki Karza ya shirya mai da bai aikata haka ba. Domin sai ya sha mamaki, gani ya yi Sarki Karza ya buɗe idanunsa suka yi kallon kallo. Kafin Dodo ya wani yunƙuri, tuni Sarki Karza ya yi amfani da yatsunsa guda biyu wanda suke ɗauke da wasu zaro-zaron ƙumbuna tamkar zarto, kamar walƙiya, ya soki idon Dodo na hagu, ya fasa idon fas. Nan fa tsabar masifan zafi da zugi da raɗaɗi suka ratsa sassan jikin Dodo Ajiru. Ya kwarma ihu ya yi jifa da Sarki Karza kamar mage. Sarki Ajiru ya dire ƙasa inda ya zare wata kakkaifan adda ya sheƙa a guje ya tunkari Dodo Ajiru. Alhali shi yana cikin jin raɗaɗin fasa mar idonsa da Sarki Karza ya sheƙa. Sarki Karza ya kuma sheƙa wa Dodo Ajiru sara a ƙafa, take ya fille ƙafar Dodo. Dodo ya kuma kwarma ihu a makance ya kawo ma Sarki Karza duka da mazgegen hannunsa, amma ya makaro, domin kamar yankan lawashi haka Sarki Karza ya fille kafaɗan Dodo cikin zafin nama. Ya yi kwance-kwance ya ƙara sheƙa ma ɗaya ƙafan Dodon sara fil, ita ma ya kille ta. Ita ma tamkar faɗuwan gini, kamar faɗuwar giwa rijim Dodo Ajuru ya baje a ƙasa tsabar girmansa, sai ƙasa ta rubta da shi. Ya yi ƙasa tamkar ya faɗa rijiya gaba dubu. Hakan na faruwa sai Ajira ta rabka guda. Sarki Karza ya leƙa wawukeken ramin da Dodo ya afka, ya hangi wani ruwa mai tafasa tamkar narkakkiyar dalma, amma bai ga Dodo Ajuru ba. Dodonniya Ajira ta ce da Sarki Karza, "Kai namijin duniya, ka sani ka hallaka mijina ya mutu har abada. Wannan ruwa da kake gani a cikin wannan rami ruwa ne daga kogin azaba yake kwararowa, ruwa ne mai zagon yadda namar kowane irin halitta." Ta ce, "A halin yanzu kai ne angona." Tun daga wannan rana Sarki Karza ya ƙulla aure da dodonniya Ajira, suka zauna a matsayin miji da mata. Sun ɗebi soyayya na tsawon shekaru guda, sannan Ajira ta samu ciki. Nan fa dukkan suka kamu da tsananin murna. Kullum Ajira fatanta ta haifi ɗa mai kama da Sarki Karza, domin ba ta so ta haifi dodo kamar ta. Haka shi ma Sarki Karza fatansa ya kasance. Kwatsam wata rana naƙuda ya riski Ajira, take ta shiga buryaya inda Sarki Karza shi ne ya yi ma unguwar zoma. A ƙarshe ta haifi ɗa namiji. Sai dai an samu matsala, jaririn dai ya fito ne a siffan dodanniya. Fuskansa irin na mutane amma ƙasa siffan dodanni, gashi da tsananin muni tamkar Dodo Ajiru. Kayya!
Ai ko da Sarki Karza ya ga abin da matarsa ta haifa, sai ya kwarara ihu, sannan ya ɓarke da kukan baƙin ciki, domin ya san ya sha wahalar banza tunda babu yadda za a yi Dodo ya gaje shi. Ita ko Ajera tunda ta ƙyalla ido ta ga abin da ta haifa, take ta haɗiye ranta ta mace cikin takaici. Sarki Karza ya miƙe ya kwarara ihu, sannan ya kalli jaririn dodon nan ya ce, "Kai ɗana, ka sani wani tsinannen boka ya yaudare ni ya ruguza min rayuwa, kai kuma ya yi sanadiyyar mutuwar mahaifiyarka. Ka sani ni ba zan ɗauke ka ba, a nan zan bar ka, zan tafi in nemi Boka Sharan a duk inda yake sai na kashe shi, shi da zuri'arsa." Kawai sai ya ɓace ɓat ya bar jaririn dodo a gurin wanda ya sama suna Ragu. Shi kuwa Boka Sharin tun da ya tura Sarki Garza gurin Dodo Ajiru sai ya saki jiki cewa Sarki Karza ya halaka. Saboda haka ya fito fili shi da iyalinsa yana zaune a wani birni wai shi Gumbal, inda matarsa ta haifa mar jarirai guda biyu. A daidai nan ne Boka Ruhan ya yi shiru ya daina ba da labari. Har yanzu mutane ne ke fitowa a guje, maza da mata, daga cikin birnin Tumfa, inda kuma har yanzu warin nan da ɗoyi game da girgizan ƙasa suna daɗa tunkaro su. Boka Ruhan ya kalli Jamila, Rauda, Sahir da sauran jama'a ya ce, "Shin kun san ko su wane ne jariran da matar Boka Sharin ta haifa?" A tare suka ce, "A'a, sai ka ci gaba da ba mu labari za mu sani." To fa. Boka Ruhan ya ce, "Ba wasu ba ne jariran da matar Boka Sharin ta haifa face ni da ɗan uwana Boka Shiraim. Tun da mahaifiyarmu ta haife mu, mahaifinmu ya kasa tsaye ya kasa zaune, inda ya riƙa aika wa manyan sarakuna da manyan attajirai da kuma shahararrun bokaye. Ko da bakwai ta zagayo sai birnin Kimbal ya cika maƙil da jama'a tamkar birnin zai tsage. Jama'a ta ko'ina ne ke ɓarkowa suke yayin da attajirai da sarakuna da talakawa kowa ya zo ne ya taya mahaifinmu Boka Sharan murna, inda ɗaukacin jama'a aka taru a ƙofar fadar sarkin birnin Kimbal. Mawaƙa da makaɗa suka riƙa rera waƙoƙi suna yabon mahaifinmu suna kuma taya shi murna, sannan suna ƙwarzanta attajirai da sarakuna da 'ya'yansu. Nan fa suka shiga watsi da kuɗi talakawa na ɗiba. Tabbas a wannan ranar mahaifinmu ya ga tarin dubun masoya har yana hawayen farin ciki. Ba komai ya jawo wa mahaifinmu wannan farin jini ba a gun talakawa da masu kuɗi, sarakuna, face yawan kyautayinsa ga al'umma. Tsawon sa'a 4 samari da 'yan mata suna taka rawa, sai mai sanarwa ya yekuwa cewa kowa ya natsu domin za a gabato da jarirai domin a sanya musu suna. Tsit guri ya yi, kowa ya natsu, sai ga mai jego ta fito wasu kuyangi biyu suna rungume da mu. Mahaifiyarmu ta zauna a kujerar da aka tanadar mata, kuyangin nan ɗaya ta tsayu a damanta, ɗaya kuma ta tsayu a hagu, kowanne tana rungume da jariri ɗaya. Sai mahaifinmu ya miƙe bayan ya yi godiya ga mutane, sannan ya fara da cewa, "Ni Boka Sharun na sanya ma yaro na farko suna Shiraim, na kuma sa ma ɗan uwansa suna Ruhan." Jin waɗannan tagwayen sunaye sai jama'a suka ɓarke da ihu da tafi, tuni makaɗa suka saki kiɗa, mawaƙa suka kama rera waƙoƙin yabo, samari da 'yan mata suka fara taka rawa. Ana tsakiyar shagali sai aka ji an kwaɗa da tsawa da walƙiya mai firgitarwa, duk hasken rana ya ɗauke, wani duhu mai ban tsoro ya mamaye ko'ina, nan fa tsoro ya mamaye zukatansu, suka kasa koda motsawa. Tsawon daƙiƙa 10 sai hasken rana ya dawo, duhu ya yaye. To a wannan lokacin ne mutane suka yi tozali da tashin hankali, suka yi ido biyu da bala'i, domin sama ne ta yi wani ruri, baki ɗaya mutane sun kai dubu zuwa saman. Sai kawai aka hangi Sarki Karza da dakarunsa 10,000 cikin ɗamarar yaƙi suna saukowa ƙasa a fusace. Danƙari. Ai ko da jama'a suka ɗaga kai suka ga Sarki Karza da rundunar sai suka ruɗe suka fita a hayyacinsu, inda Sarki Karza ya ɓarka ihu take shi da jama'ar suka shiga feshin wuta suna ƙone al'umma. Babu yaro babu babba, kowa banka mar wuta suke yi. Lokacin da suka duro ƙasa kuwa sai komai ya lalace, domin Sarki Karza da jama'arsa sun fidda wasu miyagun takubba masu ƙyalƙyali kamar ɓarnar iska, kamar guguwan annoba haka suke daddatsa mutane babu ji babu gani. Sarki Karza da rundunarsa kisa suke ba shari'a. Kai ko da Boka Ruhan wato mahaifinmu ya ga irin kisan gillan da ake yi ma mutane, duk jama'ar sun taru ne domin su taya shi murnar samun haihuwa, amma ga shi a dalilinsa ana yi musu kisan gilla.
Sai ya taƙarƙare ya kwarara ihu mai tsananin ƙarfi wanda sai da komai ya tsaya, mutane suka daina guje-guje, sannan Sarki Karza da dakarunsa suka daina yaƙar mutane. Nan fa fili ya tsit, Sarki Karza ya ja tunga inda dakarunsa 10,000 suka tsayu a bayansa suna muzurai kamar sa ci babu. A lokacin ne Boka Sharan ya fuskanci Sarki Karza suka yi ga-da-ga ido cikin ido. A fusace daka ma Sarki Karza tsawa ya ce, "Kai tsinanne, wannan wani irin dabbanci ne? A kan me za ka riƙa kashe jama'ar da ba su yi maka komai ba?" Jin haka Sarki Karza ya kwarara ihu, a ƙarshe ya daka wa mahaifinmu tsawa shi da sandar tsafi ya ce, "Kai tsinanne munafuki, ka sani ka ci amanata, sannan ka yaudare ni, saboda haka ba kai ba, ba ahalinka ba, duk wanda ya zo wannan birnin domin taya ka murnar samun haihuwa," ya ɗaga murya ya ce, "Na rantse da izzata a wannan birnin zai mutu, domin rai ɗaya a wannan birnin ba zan bar shi ya tsira ba." Ya nuna dandatsan jama'a wanda suna a halin firgici ya ce, "Kai tsinannu, ku sani a wannan birnin zan ƙone ku." Tuni mutane suka ruɗe suka fita a cikin hayyacinsu suka fara koke-koke suna shirin tarwatsewa a fusace. Mahaifinmu Boka Sharin ya ce, "A'a, kowa ya tsaya a inda yake. Kun taru ne domin taya ni murna, saboda haka hakkin kare rayuwarku na hannuna." Ya ɗaga murya ya ce, "Na rantse da jariran nan nawa da aka haifa min, babu wani rai da zai ƙara salwanta a wannan birni." Ya nuna Sarki Karza da ‘'yar yatsansa ya ce, "Kai Iblishi, in dai ka cika namiji, to ka fara kashe ni, sannan sai ka yi abin da ka ga dama da mutanena." A ran Sarki Karza ya ɓaci ya kurma ihu ya yi ma dakarunsa su 10,000 tsawa ce, "Kai gayyar Iblisai, ku afka ma wannan tsinannen sannan munafukin bokan maci amana. Ina son kowannenku ya zo min da wani sashi na jikinsa dan ƙari." Dakarun aljannu 10,000 suka zabka ihun da sai da ƙasa ta yi girgiza, sannan suka yi kansa suna ruri. Kawai sai mahaifinmu ya fuskance su yana karanto wasu warkokin tsafi kamar haka. A fusace nuna gayyar aljanun da suke tunkaro shi ya ce, ya faɗi wata kalmar tsafi, wayyo tsafi gaskiyar mai shi, domin wata koriyar wuta ce ta afkawa gayyar aljanun take ta mamaye su kuma ta kewaye su, ta rufe dakarun aljanun ruduf, aka daina ganin su. Wutar ta yi toroko, ta yi rimi, ta yi sama tsawon sa'a guda sai wutan ta lafa. Sannan a hankali wutar ta mace, sai ya zamo hayaƙi ya mamaye gurbin wutar, ba a ganin komai sai hayaƙi. Jim kaɗan hayaƙi ya yaye, ai sai aka nemi dakarun aljannu 10,000 aka rasa, duka sun ƙone ƙurmus sai tulin tarin toka dankali. Wannan lamari ya girgiza mutanen da ke wannan guri, shi kuwa Sarki Karza gani yake kamar ƙarya ne, kamar mafarki yake yi. Idanunsa ya rintsa domin ya buɗe ya ga cewa wannan abu da ke faruwa a mafarki ne. Ai ko da ya buɗe idanun ya ga tarin tulin tokar dakarunsa, ho-ho-ho, nan fa ya taƙarƙare ya daddage ya kuma kwarma ihu mai tsananin ƙarfi wadda sai da ƙasa ta ɗau rawa, itatuwa suka kama kaɗawa da ƙarfi. Tsabar shiga firgici da yawa daga cikin jama'ar gurin sun sume, masu ƙarfin hali ne suka saki fitsari a wandunansu. Sarki Karza ya zaro wasu shafta-shaftan takubba guda biyu ya yi ruri ya nufi mahaifinmu, shi ma mahaifinmu ya zaro takobi da garkuwa ya yi butan kibiya ya tunkari Sarki Karza suna ihu da ruri. Za a yi haɗuwan iblisai. Lokacin da Sarki Karza da mahaifinmu Boka Sharan suka fuskanci juna suka yi kwaran kwaɗan suka kacame da azababben yaƙi tamkar zakuna. Suka karya itatuwa suna fasa manyan duwatsu. Tabbas a wannan rana duniya ta ji mamakin ƙarfi da jarumtar mahaifinmu, domin an yi ittifaƙi cewa sama da shekaru 40 ba a samu wani jarumi daga jinsin mutum ko aljan da ya taɓa karo da Sarki Karza na tsawon daƙiƙa 10 ba ba tare da ya ci ƙasa ba. Amma sai ga mahaifinmu ya goga yaƙi da Sarki Karza har na tsawon sa'a 2 ba tare da nuna gazawarsa ba. Tsabar kai sara da suka sai da makamansu suka daƙushe suka jefar da makaman nasu suka ja tunga, jini na zuba a sassan jikunansu. Jama'a na kewaye da su sun yi musu da'ira suna kallon su cikin tashin hankali. Sarki Karza ya daka wa mahaifinmu tsawa ce, "Kai tsinanne, ka sani dole fa sai ka mutu a yau ɗin nan." Mahaifinmu ya yi murmushi gami da tofar da jini ya ce da Sarki Karza, "Kai la'ananne, ka sani shi ajali yana tasiri ne akan mai ƙaron kwana.
Saboda haka a tsakanin ni da kai dole a samu wanda zai mutu ko kuma mai mutuwar kasko. Kalaman mahaifina sun harzuƙa Sarki Karza, ya daki ƙasa take zaro wani zabgegen mashi baƙi ƙirin kamar walƙiya, ya cilla wa mahaifinmu mashin ya tafi da tsananin gudu tamkar fitan numfashi. Mahaifinmu ya yi yunƙurin kaucewa, amma sai ya ji tamkar an kafe shi a wajen, ya kasa ko da sarrafa yatsansa. Mashin ya shiga ƙirjinsa ya fasa ƙirjin nasa baki ɗaya, ƙasusuwan ƙirjin mahaifinmu sai da suka kareraye, jini ya fitan ɓulgu ya ɓata mutane da yawa. Tsabar masifan zafi da raɗaɗi mahaifinmu ya kwarma ihu, ya yi sama ya faɗo a tsakiyar jama'a yana zubar da jini ta baki ta hanci yana shure-shuren mutuwa. Nan fa hankalin mutane tashi, suka kama guje-guje da iface-iface, inda Sarki Karza ya kwarma ihu tare da dakawa jama'a tsawa, cik kowa ya ƙame a inda yake. Cikin tsoro da fargaba Sarki Karza ya bushe dariya ce, kai tsinannu, ashe ban yi muku alƙawarin mutuwa ba? Da kuna tsammanin Boka Sharan zai iya da kuna tsammanin Boka Sharan zai iya ajalina ne? Ya taƙarƙare ya kwarara ihu, kayya! Ai kafin ya rufe bakinsa sai mahaifinmu ya yi miƙewa cikin hanzari irin na walƙiya, ya jefa ƙwayar wani dutse ƙarami mai tsananin haske da santsi a cikin bakin Sarki Karza. Kayya! Babu inda Sarki Karza bai yi ba akan kar ya haɗiye ƙwayar, amma ina, ya makaro, tuni ƙwayar ta wuce. Ai cikin daƙiƙa 2 ya fara kumbura, yana wancika, yana ƙara girma tamkar ana sa mishi iska. Jin haka Sarki Karza ya kwarma ihu wani mahaifinmu da ya tsaye cewa, to sai da ka zamo ajalina. To kamar yadda ni ma na zamo ajalinka. Tuni wani baƙin jini ya fara zuba a kunnensa, bakinsa da hancinsa da kuma idanunsa. Mahaifinmu yana juwa, jiri na ɗibarsa tamkar ya sha giya, jini na zuba a ko'ina na jikinsa. Ya murmushin ƙarfin hali ya ce ga Sarki Karza, ai na gaya maka, rai abokin gaban ajali ne, saboda haka ni da kai tamu ta ƙare. Da ƙyar Sarki Karza ya buɗe baki ya ce, tabbas kai nasarar raba da duniya ba tare da na kashe 'ya'yanka ba. Amma ka sani ɗana da na haifa Dodo Guzal ba zai ƙyale su ba, tabbas sai ya halaka su domin ɗaukan fansansa da kuma cika min burina. Sarki Karza ya yi bindiga ya fashe fas ya tarwatse, hatta ƙasusuwansa ba a gani ba. A lokacin ne kuma mahaifinmu ya kai ƙasa ya baje, babu motsi babu numfashi, shi ma tashi ta ƙare. Tabbas duniya ba za ta mance da jarumtar mahaifinmu ba, duk da cewa ya mutu sai da aka sassaƙa gumakansa a ƙasashe 360, sannan aka rubuta tarihin rayuwarsa aka ajiye a kowane gidan tarihi na duniya. To tun da mahaifiyarmu ta ji kalaman Sarki Karza cewa ɗansa sai ya kashe mu, wato 'ya'yan da ta haifa, sai ta gudu a cikin jama'a ta riƙa rayuwa a dazuzzuka da tsaunuka. A haka muka girma ni da ɗan uwana Shiram. Mun taso da jarumta da kuma ilimin bokanci. Lokacin da muka yi shekaru 20 a duniya, sai mahaifiyarmu ta kamu da ciwon ajali, ciwo ta yi mai tsanani wanda a ƙarshe ta mutu. Sai dai kafin mutuwanta ta gaya mana tarihin mahaifinmu, sannan ta sanar da mu labarin babban maƙiyinmu Yarima Guzal, Dodo ɗan dodonniya daga hatsabibin aljani Sarki Karza bin Dazzaza. Da fari ba mu ɗauki labarin da mahaifiyarmu ta ba mu da muhimmanci ba, domin muna ji da jarumta, ƙarfin dantse gami da iya sarrafa makami, sannan ga tsagwaron ilimin tsatsuba. Ji muke ni da ɗan uwana duk duniya babu mai iya ja da mu. A daidai nan Boka Ruhan ya kalli Jamila, Rauda, Sahir da sauran abokan tafiya ya ce, to wannan kuwa shine rabon kuskurenmu. Boka Ruhan ya ci gaba da bai wa su Sahir labari cewa ni da ɗan uwana Shirem mun ziyarci ƙasar Farisa domin mu yi bauta ga babban gunki Rawan. A wannan lokaci mutane ne sama da miliyan 40 sun taru a ƙasar Farisa domin su yi wannan bauta. Kuma mu ma mun kasance daga cikin waɗannan mutane. A nan za mu dakata a cikin karatun wannan littafi na Tsakiyar Duniya. Kada a manta, ana sauraron littafin daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.